Ba mu da abin da za mu iya mu ƙirga wanda zumunta ta koyar mana, don ko idan na fara ba zan iya in kai shi ga ƙarshe ba har kuma zan bar nan. Zumunta da na haɗa kai a New Dawn Baptist Church shine farkon da na fara zumuntan mata. Na ce, ah, to zumunta an ce iyayenmu da su ne suke zumunta, mata ne, to mu kuma yara yanzu za mu zo mu yi me? Na ce da yardan Allah ni suna ban sha'awa, zan haɗa kai da su. Na haɗa kai, na samu koyarwa a zumunta yanda ake ce biyayya. To idan kana da yaro a gida, yanda muka tashi, idan kana biyayya, jin magana ga iyayenka, dole ne za ka ga baba ko mama tana kaunanka, ba don komai ba, domin biyayya nan da kake yi. Kin zo kin kai ga azanci, kin je makaranta, wuraren aiki, kina jin magana na gaba da ke, kina ba su girma kuma, to dole ne za su so ki. Kin zo kin tafi makaranta, kin zo kin yi aure a gidan mai gidanki, kina mishi biyayya, abin da yake so kina yi, za ki ga ci gaba a gidan aurenki. So na koyi wa'annan abun a zumunci ne, duk da ake koyar mana a takardunmu na kowane shekara da yake fitowa cewa mu zama masu biyayya. So kuma hakan nan ya zama mana da kyau, mun koyi biyayya, muna aiki da shi. Abin da na koya a zumunta kuma na koyi yafewa. Duk abin da idan mutum ya mun na ƙaramin lokaci ne, wani lokaci zan yi action a kai, idan na yi kuma in na faɗa maka to na manta kenan. Da zumunta kullum mama tana faɗa a littafi ma mukan samu cewa idan ba mu zama masu yafewa ba, ba za mu yi nasara ba. Kuma hakan nan muna karanta kowane wata da koyarwan shi har zuwa ga ƙarshen shekara. Mun samu karuwa akan zumunta cewa mu koyi yafewa, mu koyi kuma inda za mu tsaftace gidajenmu, abubuwa da dama wanda ba za mu iya mu misalta shi ba wanda mun koyi a zumunta. Yana sa ni farin ciki. Duk lokacin da ban samu kaina cikin zumunta ba, yana mun kama ruhu na baya nan a gida. Komai mai nake ko ina nake, ruhu ne yana inda suke. Har za a closing a gama abin da ake yi, ba na samun kaina ji daɗi. So haka ne yake a zumunci, kuma mun gode wa Ubangiji da ya sa muka zama mata, da kuma Allah ya ba mu ikon tarbiyyar da 'ya'yanmu da na gaba da mu a hanyar da ya dace.
Amen.
Na gode.
To, mun gode da abin da kika ji, Allah ya sa ki yi amfani da shi. To, Malama Mrs. Alhamdu, menene kika koya da zai zama miki hanya ne na almajiranci?
To, ina kwanan mu church. So, zumunta ta koya min abubuwa da yawa. Because yanda na tashi na yi aure ban hada kai da mata ba, a Baptist ne na fara zumuntan mata. So, gaskiya na gode wa Allah, zumunta ta koya min biyayya, yanda zan yi tafiya da gidana da kuma mai gidana da kuma 'yan wanda suna zama a karkashinmu, mukan koyas musu hanyar da ya kamata. Gaskiya na gode wa Allah sosai, zumunta ta koya min haƙuri da jimrewa a gidan aure. Wani lokaci na samu kasawa a gidan aure, sai in ɗaga idanu sama in ce, Allah, zumuntan da nake tafiya kar ya zama banza. Because yanda muke zuwa ba waƙa kaɗai muke koya ba, muna koya abubuwa da yawa wanda za mu galgadi gidajenmu, mu kuma galgadi mazajenmu yanda tafiyanmu zai yi daidai. Yawancin church nan kun sani, ni tun da nan muka yi aure da mai gidana, Ubangiji bai bani albarkan aure ba. Amma yayin da na ɗaga idanuna sama, in na dubi Ubangijin Allah, idan kuma na tuna da koyaswan zumunta, sai ya ƙarfafa ni, sai in zauna in yi addu'a in ce, Allah, kai ka bar ni, kai ka hada ni da bawan Allah nan, kai ka san yadda za mu yi tafiyanmu. Sai in ce wa Allah na gode. Da kuma 'ya'yan da nake riƙe da su, Ubangiji yakan bani ladabi da biyayya yadda zan koya musu mu yi tafiya tare. Gaskiya na gode wa zumunta sosai yadda yana koyas min da tafiya a gidan aurena da kuma haƙuri. Na gode.
To, Allah ya albarkace ki. To, Hajiya Mrs. Hanatu Bulus, zuwa gare ki.
To, praise the Lord. Gaskiya zan ce ina da farin ciki sosai. Ban sani ba ma ko nawa ya fi naku duka. Dun da farko zan ce yau dai ina da shekara 4 a zumuntan nan. Dun da na yi aure shine na zo Lagos. To farkon haɗa kaina da zumuntan mata kenan. A gida dai in suna waƙa ni ma zan tashi, in suna rawa ni ma zan yi rawa. So sai Allah ya kawo ni ga lokacin da ni ma zan zama ɗaya daga cikinsu in taka rawa tare da su. Na ce ma Allah na gode.
Gaskiya zumunta tana bani farin ciki, tana kuma nuna mini biyayya da ƙauna da yafewa da kuma yadda zan yi tafiyar da gidana. So ina ce ma zumuntan mata da kuma zumuncin da yake kafe ne tun a farko kuma yana tafiya har wa yau. Zumunta ta koya mini in ranar da Allah ya bani in ci, in ranar da kuma ban samu ba sai in hakura, domin komin yaya Allah zai yi hanyar da zan samu. Zumunta ta koya mini kuma ko miya ma da kifi ko ba kifi, ka dafa, idan akwai magi da gishiri ka ci, domin ba kullum ne za ka samu mai daɗi ba. So zan ce gaskiya ni ina da farin ciki ba kaɗan ba ne, domin zumunta ta nuna min da cewa komin kaɗan shi ka gode ma Allah da kuma mai gidan da kake tare da shi. Na gode.
To, fata na shine Allah ya sa bishara na ya ci gaba da yaɗuwa gidajenku a cikin sunan Yesu. To, zuwa gare ki, Hajiya Mrs. Ezekiel.
To, ina yinin ku duka? Sannu. Ni ina da abubuwa da yawa wanda zumunta ta koya mini. Because tun tashiwa na, muna yan mata gida a ɗarikan ECWA, amma ban tashi in ce wai zan fara wani abu a gaba. A ɗarikan ECWA ni ban isa in tsaya kan bagadi ba, amma saboda zumunta New Dawn ya sa ni har na tsaya kan bagadi, na yi sanarwa wannan ina ce ma zumunta na gode. Kuma zumunta ta koya mini yadda zan zama da mutane. A nan, in mun zo zumunta sai a koyar mana a cikin takardar zumunta, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Kuma in ka bi wannan abubuwa dole za ka ci nasara akan abun da takardar yake faɗa. Because zumunta New Dawn, na ɗauka takardun na je gida da shi, sai na ce zan je in zuba da kenan. Sai mama ta ce, "Kai, wannan takardar in bata." Ta fara, ta fara, tana karantawa, tana gaggaya mini abun da a cikin takardar, wasu abubuwan da ban koya ba, tana koya min. Ta ce, "Kai, abun da take so New Dawn kenan." Wai ni ina zumunta? Na ce, "Wallahi." Wai eh? Na ce mata ni koya ministry ne ina ba. Ta ce wai babu, wai ba ta yadda ba. Sai na shiga YouTube na nuna mata, ta ce, "Oh, Allah, mun godiya." Ka a zumuntan New Dawn ba abun da zan ce sai dai in ce na gode. Kuma zumuntan New Dawn tana da ƙauna, tana da biyayya. Abun da in za ka kaushe haka, ko ba zumunta duka za ta gaya maka ba. Akwai wanda daga ɗaya daga cikin zumunta ta gani, sai ta kira, sai ta ce abun da ana, abun nan haka, in kin yi haka za ki yi haka, in kin yi haka za ki. Kuma tana koya mana sana'a. Yanzu ne an daina. A da da na zo farko, mata wanda sun daɗe nan, ana koyan ɗora ɗan kwali, ana koyan gyaran 'yan kunne, ana koyan gyaran sabulu, kuma ina sa rai zumunta New Dawn za ta dawo da wannan saboda mu da muka zo a baya za mu mora. Shine abun da na koya.
To, mun gode sosai. Zuwa gare ki, ke kuma Rebecca Bala.
Praise the Lord. Gaskiya ba abin da zan faɗa, kamar yadda suka faɗa. Zumunta ta koya mana abubuwa da yawa da ba za mu iya lissafta su a nan ba. Zumunta ta koya mana yadda suka faɗa, ta koya mana biyayya, inda za mu iya mu zauna gidan aure. A nan ne na fara zumunta. Lokacin da zan yi aure ana ce min ki yi haƙuri, aure haƙuri, na ce miye ne, kai kai ku dame ni. Me haƙuri zan yi bayan da muna so junanmu? Bayan da na kai ne na gani kai abun ashe ba haka ba ne. Na ji kaman gudu. Kaman fita in koma gidana, na ce kai. To gaskiya da na fara shiga zumuntan nan, gaskiya koyaswa daban-daban, kuma muna gode ma matan shugabanni na Baptist da suna shirya wannan takardu domin mu. Gaskiya muna morar su ba kaɗan ba ne. Ko mai gidana shi ma ya san da cewa zumunta ya yi aiki domin na. Domin akwai lokacin da shi yana, in ya zo yana ce kar ka dame ni. Sai na gaya mishi wani koyaswa da mama ta yi mana, ta ce kai wannan koyaswa da mike ne. Kwana biyu bai yi ba ya ce kai ta Allah banni, ni na gaji da aikin ku nan da ce mama ba ta yi mana koyaswa wannan kwana biyu ba. Ina gan zan same ta yi mata magana. Gaskiya zumunta ta koya mana ababa da yawa da ba za mu iya lissafta su ba. Zumunta ta koya mana ta hanyoyi ta doctor, mu doctor ne fa nan fa. Kamar yadda za mu samu magani, mura na damunka, mun san inda yake tafiya da kai, mun san maganin da za ka sha. Kana shan taba, Ciwon da zai kawo maka, mun riga mun sani. Ga shin da za mu faru, ga abin da zai faru da shi, ga illan shi. Kuma a cikin zumunta ne muke koya wayannan abubuwa. Zumunta kuma ta koya mana abin da za mu ci, abinci da zai kawo mana ginuwa a cikin rayuwarmu, abinci da zai kawo mana la'ani a cikin jikinmu, duk mun riga mun sani. Kuma ta wurin zumuntan nan ne muke koyan su. Zumunta ta koya mana ababa daban-daban da ba zan iya ƙirga su ba. Zumunta ta koya mana inda za mu fita bishara, mu gaya ma wayansu, in ba ka da lafiya za mu tashi mu je mu gaishe ka, mu yi maka addu'a. Zumunta ta koya mana inda za mu fita mu je gidansu marayu, mu je mu gaishe su, mu ba su abin da muke da su. Zumunta ta koya mana, ba zan iya ƙirga muku su ba abin da zumunta ta koya mana. Gaskiya muna zama a cikin gidajenmu da haƙuri ba don komai ba ne, domin zumuntan nan ne. Ina gaya muku wannan book da muke amfani da shi ba ƙaramin abu ba ne. Gaskiya abin da na samu a cikin takardun nan ba zan iya ƙirga su ba. Idan ba su ba, maybe ina gan da ba na gidan aure na. Gaskiya ina ce ma zumuntan nan na gode. Kuma muna gode ita mamanmu wani lokaci da takan shirya mana koyaswan nan, ta gaya mana ababa daban-daban da za mu yi mu zauna gidan aure. Wasu a cikinmu mata, ina gaya inda ba da zumunta ba da sun bar gidan aurensu. Amma sanda koyaswa zai faɗi mana daidai inda abun yake, sai ka gani ka natsu, ka jimre ka ce, "Oh, wannan nawa ma ashe kaɗan ne. Bari in zauna." Gaskiya ina ce ma mata, mazaje wanda matanku ba sa tare da mu, ina roke ku, ku kira su, ku gaya masu ku da kanku, su zo su haɗa hannu tare da mu. Ko ta wurin gidanku za ku samu canjuwa. Zumunta tana koya mana inda za mu tarbiyyar da yaranmu. Ni wani lokaci na bana son ma yara yare, zan ce, "Kada a yi min dariya." Amma zumunta ta koya mana da cewa wannan yaren nan yana da amfani game da 'ya'yanmu, domin wata rana yana da illa idan yaranka ba su iya yare ba. Duk a iri wannan mun koya ta a cikin zumuntanmu. Gaskiya zumuntan nan, ina ce ma Ubangiji Allah ya kara ba mu basira da cin gabawa. Wanda ba sa tare da mu, Allah ya kawo su domin su shiga. Inda har ka yi aure, ka yi ƙoƙari ka haɗa hannu da zumuntan nan domin tafiya Ubangiji Allah ya tafi tare. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amen. Praise the Lord. To, mun gode domin kun ba da shaidu da kuma ababen da Allah ya yi a cikin rayuwanku. Ni ma mai koyaswan muna tare. Akwai abubuwa da yawa. Lokacin da kai ma kana koyarwa yana gyara ka. Lokacin da kai ma kana faɗa yana taɓa ka. Na tuna kusan ƙarshen shekara muka ce bari kowane mace kafin a zo a yi Thanksgiving ko na church, kowace mace ta durkusa da safe ta ce ma mai gidanta, "Na gode maka domin cikin hakurinka da ni da mai kyau da mara kyau da kake yi mini, ka taimake ni, ka yi mini aikin gafara. Na gode maka domin ka zabe ni." Na je na yi wannan abun da sassafe, na durkusa gaban mai gidana, na durkusa, wanda nike durkusa daban ne, amma wanda aka ce mana mu je mu yi, sai na je na durkusa na ce, "Na gode maka domin ka zabe ni, muna tafiya tare da kai. Ina da kasawa, kana haƙuri da kasawata. Saboda haka ina ce maka na gode da yadda ka karbe ni." Bai jima ba fa an saya mini waya. Ba kome ba. Now, mu yi biyayya da abin da aka koyar daga cikin littafi. Ba abin da na yi, don ban taba yi ba. Bai wuci na ce sannu na gode, amma wancan da muka je haka na je na durkusa. Da na yi sai na, shi ne ma ya tashe ni, da yana nan da yana ji. Shi ne ma ya, so wannan da muka koya sai sako ya shiga ya ce mu je mu yi. Sannan kuma ƙarshe jiya jiya mun ce an ce mana mu fara da Allah. Idan komai muka fara da Allah za mu yi tafiya tare. Ya taba ni. Kuma a jiya jiya farkon shekara abin da aka gaya mana shine wahalar mutum a duniya rashin gamsuwa ne. Idan ka gamsu da yadda Allah ya sa ka, ba za ka dubi kwaɗayin ci gaban wani ya dame ka ba. Domin you be contented, that contentment shine babban abu. In ka gamsu, so ya taba ni, abin da nike da shi gamsu. Kuma ya gaya mana cewa jiya jiya mutum zai iya kasance a cikin damuwa. Cross naka ne, just take it. In ka mace a cikin gida, In kin ga wannan shine abun da yana zama damuwa a cikin gidanki, kada ki rikice, kar ki rikice, ki ɗauke shi shine giciyanki. Idan kika yi ƙoƙari za ki iya ki gyara shi kuma za ki zama da nasara. Wannan ya taba ni domin waɗansu abubuwan sun hau kai. Sai ce, "Ah, shine giciye na wo, kari, ɗauke shi domin Allah ya taimake ki." So akwai su da yawa. Allah yana can, Allah ne yake yin aiki ba domin mu ba. Kamar yadda wata ta faɗa, mun gode wa masu buga shi littattafai, mun gode muku maza, wani lokaci za mu zo, to, mun gode wa Allah, Allah ya taimake mu. Beautiful women, thank you, welcome, sannunku da zuwa. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku ci gaba. Thank you. Da akwai lokaci da mun ce muku ku yi tambaya, amma ku turo mana WhatsApp za mu amsa. So, an jima za ku yi mana baiko domin za mu je convention da shi. Pastor ya riga ya faɗa. In kun gane, mu ba mu riga mun haɗa kai na account ba, amma muna da ma'ajiyanmu. So an jima lokacin mu za ku ga namu account domin idan Ruhu ya bishe ka, ka sa matan nan su ci gaba, kililililin kin kawai sai mu gani.
Sai mu tafa musu ko? Tafa musu.